ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Idan Rasha ta gama bincikenta, ta collecting data, ta observation, ta kai conclusion, to ba zai zama global ba. To sai ilimin bila sahawin, ilimi ba tare da mantuwa ba ko rafkanuwa. To shi abin da ya sa shi ne annabiyul ummi, annabi ne ba uwa. Shi tushen iliminsa babu kuskure a ciki. Duk wanda ya je ya koyi rubutu da karatu gurin wani, to a iliminsa dole sai an samu sartse, sai an samu sofa ne ta fuska biyu. Fuska ta ɗaya, wanda ya koya masa karatun, a duk matsalolin ilimi da ya to dole sai an samu wata bai gane ta ba, a rigingincin haka zai koya masa. Akwai wannan. Na biyu, akwai son zuciya kan ɗan sofana. Mai ilimi yana cikin ya sai sofana son zuciyarsa. To Annabi ko alaihi salamu, Ubangiji ne ya saukar da abin, Jibril ya kawo masa. Saboda haka ba za ka sami sofanan son zuciya ba, ba za ka samu sofanan rafkanuwa ko kuma rashin fahimta ba. Saboda haka shi ake sa annabiyul ummi, naka iliminsa ba shi da sofa ne. To saboda haka mu al'ummar mu al'umma ce ta ilimi, domin da Iqra aka fara saukarwa, an yi rubuce-rubuce, an yi abubuwa. Saboda haka a ƙarshe abin da zan ce, shi ilimi iri uku ne. Akwai ilimi na wahayi, shine wanda aka yi wa Annabi alaihi salamu na Ƙur'ani da kuma hadisai da magana. Wannan babu mai shakku a kansa, ba kuma ran da za ka sami wato rikicewarsa. Matsala guda ɗaya ce, shine waɗanda za su fahimci saƙon, amma ba gundaren saƙon ba. Ilimi na biyu shine ilimin bincike, shine wanda ake kira ilimin kimiyya. Bincike da ake ce kai collecting ɗin data, bayan kai collecting ɗin data sai ka zo a yi observation, sannan kuma a je conclusion. To abin da yanke aka samu ya zama kimiyya, wannan shi ma ana karɓarsa. Sai dai muna da matsala guda ɗaya a jama'armu. Da yawa sun ɗauka da abin da kimiyya ta faɗa ko aka faɗa a wata ƙasa kamar daidai ne. Amma mu malaman jami'a mun yadda cewa ba haka ba ne. In dai masu ilimi ne, idan Rasha ta gama bincikenta, ta collecting data, ta observation, ta kai conclusion, to ba zai zama global ba. Kawai nasu ne, kuma ba za a amince da shi ba. Sai Ingila ta yi irin wannan binciken, ta kai ga natija irin wannan, ita ma ba za a yadda ba. In Amerika ta yi, ta kai ga wannan natijar, Faransa ta yi, ta kai ga wannan natijar, Indiya ta yi, to in aka sami irin wannan, to sannan yake zama karɓaɓɓe. Amma da wata ɓangare kawai ce kaza, marasa ilimi ne za su zama, masu ilimi da learned people ba za su karɓa ba. To saboda haka ya kamata mu lura da wannan, sannan ko mu zama muna lura da masu ilimi. Duk abin da za mu yi, ƙwararru su dinga ba da shawara. 'Yan kasuwa a samu ƙwararru na kasuwanci su dinga ba su shawarwari